An riƙe shi. Khawanat da ake amfani da su kuma abubuwa ne ma'aruf, duk muna da su. To amma yanzu muna magana ne akan kallu. Ita wannan kallu kuma ana iya haɗa kallu nau'i biyu ga mutanen da suke fama da cuta na ciwon kafa, irin masu uric acid, irin masu cutan gout. Su kuma da su yin kallu bitufa, da su yin sa da apple. Ya ake yin sa? Sai ka samu ruwa lita 1 na tufa, sai ka yanka tufa ɗinka, ka samu kamar manya guda biyu ko guda ɗaya, sai ka yayyanka shi. In ka yayyanka shi, sai ka sanya shi a ciki. In ka sanya shi a ciki, sai ka kawo lemon tsami guda ɗaya, sai ka sanya. In ka sanya shi, sai ka bar shi. Misalin in ka sa shi tun ƙarfe 6 na safe, ba za a motsa shi a yi amfani da shi ba sai ƙarfe 6 na safe. To wannan jikuwar da ya yi nan, idan ka sha, daga cikin abin da ake fatan zai maka magani shine duk wata cutar da take cikin jini zaka samu waraka da izinin Allah. Kuma ko da ciwon kafa irin na uric acid ne ya kama ka da sati guda ko sati 3, baka iya tafiya, baka iya tsayin sallah, ka sha shi, suka ce da ka samu sauƙi da izinin Allah. Domin wannan shine asalin yadda ake hada qaltufa. Sannan mutumin da yake da tumbi, ina so ya rage tumbi, to yaya asalin wannan kallo na kal zai masa? Aka ce yadda zai amfani da shi shine ana buƙatar shi kuma sai sanya tafannuwa a ciki. Wato akwai wani hanyar da Larabawa suke amfani da shi wajen rage kitse da tumbi ta hanyar jika ɗanyen tafannuwa. Idan mutum ya sha na kwana 3 ko sati, in aka gan shi za a ce ya yi ciwon suga ne ko wata cuta ta kama shi ya fada. Tafannuwa ake so ka samo guda 6, sai ka ɓare shi. In ka ɓare shi, sai ka jika shi a cikin ruwa. In ka jika shi a cikin ruwa, sai ka bar shi sai ya kwana. Idan ya kwana, sai ka ɗauki 'ya'yan tafannuwan sai ka ci. Amma fa bayi da daɗi kamar wani mulki, bayi da daɗi. In ka ci shi, sai ka ɗauki wannan ruwan sai ka sha. To idan akwai kitse a jikinka ko akwai wani tumbi, domin abin da yake haifar da tumbi ai kitse ne. To aka ce idan kai yau, kar ka sake yi sai gobe. Aka ce kar mutum ya wuce kwana 3 yana yi, domin yana sa mutum ya faɗa fiye da yadda baka tsammani. Shi kuma ƙiba ba a buƙatar mutum ya rage ƙiba a ƙa'ida na likitocin addini, domin shi ƙiba in ka rage shi ya saba da halittar da Allah ya ma, sai a zama kuma ana kallon ka. Amma me ake buƙata ka rage a jikinka? Shine aka ce abin da ake so a rage shine tumbi. Shi kuma tumbi abu biyu yake kawo shi, ko lalura, ko jin daɗi, ko lalacewa. Ta ina jin daɗi yake kawo shi? Shine mutumin da ya samu wadata, in ya zo da daddare yakan haɗa abubuwan da ba su dace bai ci. Shine wanda aka samu sai ya zo kwanciya zai ci nama, bayan ya ci nama tsire, wani ya ci kaza, wani ya ci balangu, wani ya kawo indomi. In kana so kaga irin wannan hargitsan wanda zaka tabbata ɗan Najeriya ba zai taɓa lafiya ba, sai ka je wajen masu shayi. Kullum ina yawan maimaita maganar nan. Akwai wani waje a Lagos, in na taso daga wajen karatu na kan tsaya. Yan uwan mu yan cirani, zaka ga mutum na farko an kawo masa indomi, an sa indomi, a fasa kwai a ciki, a saka sardine, a soya dankali da ƙoyi a saka, a kawo tsire a saka. Wallahi a haɗa duka gaba ɗaya a gauraya. Sai a kawo biredi rabi, sai a buɗe shi, sai a shafa bota. Sai a kawo madara rabin gwangwani, a kawo Nescafe sachet 3, a kawo Ovaltine sachet 1, a kawo Milo sachet 1, a kawo Bournvita sachet 1, a kawo siga cokali 6. Haka suke haɗawa. Idan ya gama haɗawa, wancan haɗe-haɗen da aka yi na haka zai ci. In ya gama ci kuma zai ɗauki biredin nan da botan nan da wannan concoction ɗin zai sha. In ya gama kuma akwai coke ɗinsa mai sanyi zai sha. Yana gama kuma zai kunna sigari, ya sa goro, ya ci gaba da tafiya abinsa. Da wannan ta yaya zai lafiya? Ta yaya zai lafiya? To wannan daidai yake da mai wadatar Najeriya. Mai wadatar Najeriya shi ma in dare haka za ga an tattara masa waɗannan abubuwa. Waɗannan namu, waɗannan abinci da kake ci masu haifar da kitse suna cutar da ƙoda, wani suna haifar wa mutum da kitse akan zuciya. Kitsen zuciya shine yawan haki, kitsen zuciya shine yawan bugawar zuciya, kitsen zuciya shine yawan faduwan gaba.
Zuciyar mana ta fara kitse, ya fara baibaye ta, mana ta fara samun kunci kenan. To aka ce duk mutumin da yake jika tuffa ya sanya masa leman tsami guda ɗaya ya kwana, da safe kana gama karyawa ka sha, kana gama cin abinci ka sha. Amma aka ce in so shine samu a matsa ruwan maganin a sha shi da safe kafin a karya da ɗumi. Amma matsa leman tsami a cikin ruwan shayi da Lipton yana kashe ƙwayoyin halittar namiji, kuma yana rage ƙarfin namiji, kuma yana ɗaga ulcer. Waɗanda suke wannan su ne waɗanda suke jami'a suka yi nisa da iyalansu kuma ba su da halin komawa gida. Wannan mun gani a Sudan ana yi. Akwai wanda na sani a Sudan ya yi ma'ahad lugal Arabiya, ya zo ya yi diploma a kulletu tarbiyya, ya zo ya shiga kulletu shari'a, ya yi shekara 3 bai je gida ba. Kun ga shekara 5 can, ga shekara 1, ga shekara 2, ga shekara 3, nawa? Na ce me yasa ba zai koma gida ba? Ya ce in ya koma karatun ya kare kenan, bai da kuɗin jirgin da zai koma. To duk wanda yake sha yana da hatsari. To amma ka tafasa, ka jika kal tufa da leman tsami ka dinga shan sa bayan cin abinci, yana rage kitse kuma yana ƙara wa mutum lafiya. Kuma in kana da wani ƙaramin ulcer yana maganinsa da izinin Allah. Sai na biyu, kal tufa a haɗa shi da zuma da ruwa yana maganin ciwon zuciya, yana maganin ulcer, yana maganin hawan jini, sannan kuma yana magani na cuta na UTI. UTI shine cutar sanyi wadda ɗa namiji in ya zo fitsari yake jin zafi, ko ƙarshen fitsarin ya dinga ganin alaman jini-jini, ko kuma sai ya gama fitsarin sai ya ji wani fitsari mai zafi ya fito kamar an kwararo ruwan zafi. To wannan aka ce yawan shan wannan yana maganin sa da izinin Allah. Akwai wani magani da Dr. Abdulna'im ya ce duk magidancin da ya haɗa to Allah yana kare shi daga cuta guda uku. Ba zai samu cutar basir ba, ba zai samu cutar sanyin mara ba, ba zai samu kuma sanyin jiki ba. Aka ce me ake haɗawa? Ya ce abubuwa ne guda huɗu. Na farko ana so ka samu lubbanin zakar. Lubbanin zakar wani abu ne za ku gan shi kamar ƙaro. Don aka samu lubbanin zakar, ka samu garinsa kamar cokali 3, sai kuma ka samu asal zuma mai kyau kamar lita 1, sannan kuma sai ka samu hulba. Ita kuma hulba ana so ka samu cokali nawa? Ana so ka samu cokali 3. Sannan kuma sai ka samu zait lauz, ita kuma ana so ka samu 60 mil. To ga hulba, ga zait lauz, ga lubbanin zakar, ga zuma, aka haɗa su waje ɗaya aka dafa. Idan mutum zai dinga shan cokali ɗaya da safe, ya sha cokali ɗaya da yamma, suka ce duk wani cutar da yake alaƙa da cutar basir, ko barazana ga ɗaukewar sha'awa, ko barazana ga cutar mara, aka ce idan mutum ya dage da shansa na sati 1 zuwa sati 2, in Allah ya da duk cutar da yake damunsa Allah zai warkar da shi. Wannan shine suke sayar da shi a matsayin ma'ajum na quwa rijal, al-ma'jum lirrijal, na quwa jinsiya. Sannan na gaba, albasa wannan da muke amfani da ita. Albasa tana da tasiri sosai da sosai a jikin ɗan adam, musamman namiji. Duk mutumin da yake yawan amfani da albasa akan abin da ya shafi abinci yana samun lafiya, musamman akan abin da ya shafi cutar da take mara. Shi yasa aka ce duk mutumin da yake haɗa tafannuwa da albasa ya nika su da madara, ya zuba ruwan zafi ya sha awa 1 kafin ya kwanta, duk cutar da yake mararsa da cikinsa tana fita cikin ikon Allah. Kuma aka ce idan mutum yana da wani ƙwayan cuta da ya taɓa masa ƙwayoyin halitta, aka ce zai fitar da shi, kuma yana ƙara wa namiji lafiya, kuma yana ƙara wanke ciki, kuma yana tace cutar da yake cikin jini na mara. To amma ya ake? Ana so ne ka samu albasa rabi, tafannuwa aka ce kar ka samu ya wuce dunkule guda.
To sai ka samu madaran kuma kar ya wuce gwangwanin madara ɗaya. Sai ka samu blender. Wannan blender ana so ka samu blender sai ka sa a ciki. Sai a gauraya, a niƙa, a niƙa. Amma tambayar da zan muku shine, albasa da fara da wanda ba fara ba, wanne fi? A? Wanne fi? Kuna da saɓani kuma. A? Me dalili?
Iyaye suke cewa a zaɓi farin albasa.
A?
Iyaye suke yawan cewa farin albasa.
Wannan hujja da iyaye kenan ma wajen na abana? A fagen albasa babu bambancin farin albasa da jan albasa. Wannan hidima ne na bokaye da 'yan damfara. Abinda farin albasa zai maka shi jan albasa zai maka. A babin tajruba ma wasu suka ce su sun fi amincewa ma da jan albasan saboda shi ne ya fi sajewa da al'umma, kuma al'umma sun fi yawan amfani da shi. Saboda haka shi suka fi sanin tajruba a kansa. Akwai wani malami ana ce masa Dr. Muhammad Ismail, mutumin Algeria ne amma mazaunin ƙasar India. Ya ce mutanen ƙasar India suna warkar da cutar kansa da abubuwa guda uku. Na farko da albasa, na biyu da tafannuwa, na uku da lemon tsami. Sannan kuma mutanen ƙasar India suna warkar da cuta na kansar mafitsara na namiji da ganyen gwanda da tafannuwa. To amma ya ake amfani da matsalar cutar kansa akan abin da ya shafi ganyen gwanda da tafannuwa? Shine aka ce tafasa shi ake so ka yi. Kana da lafiya, baka da lafiya, ka samu ganyen gwanda guda ɗaya, ka samu tafannuwa guda ɗaya, ka tafasa shi da ruwa lita 4, ka ajiye shi ya zama ruwan shanka. Daga fitsarinka da kuma tashinka daga bacci zaka gane cewa ka samu lafiya ko baka samu lafiya ba. Sai wani magani da jiya na ba da shawara ma wasu mata suka yi amfani da shi, naga tasirinsa da izinin Allah, kuma nake son faɗa muku mukawwanat wanda aka haɗa shi aka yi amfani da shi, wanda duk wanda ya amfani da shi insha Allahu ta'ala zai samu sauƙi akan dukkan abin da yake damunsa na cututtuka guda huɗu. Na farko ɗaukewar sha'awa, na biyu ciwon mara, na uku toshewa na banɗaki ya zama kana bayan gida da ƙyar, na huɗu yawan kasala da ciwon jiki. Wannan abu yana da matuƙar muhimmanci ko a cikin ku ya zama kowa yana yi ma gidansa. Na farko za ka je ka nemo tafannuwa. Kun san adas? Wa adasiha? Ba ku san adas ba? Za ku gan shi adas wani abu ne, shi ya fi kantu girma ja. Riɗi to. Riɗi. Riɗi ba shi ne kantu ba? Ha? Oh, suga. Da wani yare kenan? Da wani yare? Amma kun san simsim? Ha? Ba ku san riɗi ba?